Rahotanni daga Jamhuriyar Nijar na cewa an samu wani hargitsi tsakanin wasu dakaran ƙasar da kuma na Algeria. Wannan lamari dai ya wakana ne a wani wuri da ake kira PK50. An dai samu salwantar rayuka daga ɓangarorin biyu, kamar yadda wasu shaidu suka sanar. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Shi dai wannan kwashi ba daɗi da yawa kana a wurin da ake kira PK Sankant ya yi sanadiyar mutuwar mutane daga ɓangarorin biyu. Kamar yadda Ibrahim Manzo Jallo, editan jaridar ta Air Info, wacce ta rubuta wannan labari, ya shaida mana.
A can yankin tsakanin Algeria da Niger. Wannan abin ya wakana dai a wani wuri wanda ake cema PK Senkant. A PK Senkant ko ita tana kamar kilomita 410 gabascin garin Arlit. Ta mota ce dai ta wani ɗan Nijar ya ta ɗan shiga cikin neman zinariya, sai ya ɗan leƙa cikin ƙasar Algeria. To nan ne dai sai wayansu mutane suka biyo shi. Mutanen nan nan da nan Nijar sai ta tada mota guda da mutum biyar ciki, sai suka tahi wurin. Suna zuwa wurin sai suka tarda motar nan ta kamu cikin rere. To a nan ne dai motar nan da suka mata halbin sama don su san kowane ne, sai suka buɗe ma 'yan Nijar wuta, su ma 'yan Nijar sai suka maida musu wuta. Daɗi tsakanin su a Nijar muka rasa soji biyu, su kuma wayancan su ma sun samu rishi. Muka samu labari can Algeria sun ce su ma sun yi arangama da wayansu 'yan ta'adda har sun kashe musu soji biyu. Duka shaidodi da muka samu sun ce dai sojinan Algeria ne suka yi arangama da 'yan Nijar kin. Har yanzu dai ita Algeria ta yi magana, ta ce ta yi arangama da 'yan ƙunar bakan wake, terrorist kenan, 'yan ta'adda. To amma Nijar har yanzu ba ta ce uffan ba bisa wannan zancen.
Duk ƙoƙarin da muka yi domin ji daga ɓangaren gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Nijar kan wannan lamari na fafatawa da ta wakana akan iyakar ta Algeria da ƙasar ta jamhuriyar Nijar, a kamu bata cimma ruwa ba. To sai da a wani ɓangare kuma wata sanarwa da gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Nijar ta fitar, wadda ke ɗauke da sa hannun ministan tsaro na ƙasar, ta sanar da cewa sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar sun yi ƙoƙarin daƙile wani hari da 'yan ta'adda suka kawo yankin jihar Diffa mai iyaka da jihar Borno a Najeriya, inda sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar suka kashe goma 'yan ta'addan tare da yin kace-kace da motocin 'yan ta'adda guda uku, inda kuma suka ɗauko mota ɗaya wadda 'yan ta'adda suka ramta cikin nakare suka bari.